فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع عماد السنة وأعلى منارها وأخفض وجود البدعة وطمس آثارها، والصلاة والسلام على من أمر باتباع السنة وألزم إيثارها، نبينا ورسولنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. Bayan wannan yawa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To yanzu jiya kan muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ke yin abin da ya so a lokacin da ya so kuma abin da ya so. Allah subhanahu wa ta'ala yau wannan daren ya haɗa mu a wannan gari Illela Chofal, ko kuma ce Shagari, Shagari ɗan Turmi ko Shagari ya Turmi, Shagari ya Turmi. Ta wannan sanadiyar karɓa wata gayyata wadda mai gidanmu ya yi muna shugaban malamai na jihar Sokoto, shine halartar walima sanadiyar wani aure daga ɗaya daga cikin yawon musulmi mai suna Malam Ridwanu Shehu, wanda ya aure, yaga ya kamata a zo a ci walima. Bayan an ci walima kuma dan samu kalmomin da aka faɗa ma mahalarta domin su samu wani guzuri wanda za su koma da shi a gidajensu. To alhamdulillah, kamar yadda aka ji mai gabatarwa ya bayani cewa an gabatar da ni, sai in ce in yi wa mai gida na shimfiɗa, Dr. Abdullahi Yunusa, sakataren majalisar malamai na jiha, don sai in ɗauka ni shimfiɗa zai masa. A insha Allahu alaramma zan karanta hadisi ɗaya tare da gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya biyo cikin bayanai, sannan in kwashe nawa da nawa in koma gefe in bar mai gida da mimbari.
Allah ya biya.
Yau yan ban manta ba shine daren 16 ga watan Rajab, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda kuma shine 27 ga watan ɗaya miladiyar Isa dan Maryamu alaihi wassalamu in saha 2024. Allah madaukin sarki yana roƙonsa ya muna muwafaka. Wannan auren da aka yi, Allah ya sanya mishi albarka, Allah ya ba su zuriya tayyiba, Allah ya ba su zuriya tayyiba, ya hore miji abin da ɗauki takalifin da aka ɗora masa, ita ko matar Allah ya sa ta yi biyayya ga mijinta gurgurun yadda shari'a ta tanada. Sauran matasa da ba su yi aure, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya hore musu mata na gari kuma ya hore musu abin da suka yi aure. A yawan musulmi, kamar da nace hadisi ɗaya nake so in karanta idan lokaci ya ba dama, shine hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, kuma hadisin muttafaqun alaihi ne, a inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal islamu ala khamsin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an gina musulunci akan ababe guda biyar. Sai ya ce shahadati Allah ilaha illallah, Wannan za mu ce buniyar islam ala khamsin, shahadati Allah ilaha illallah bi kasari ash-shahada, sai ya zama badali ne na ala khamsin ɗin nan. Ko mu ce shahadatu buniyar islam ala khamsin, shahadatu Allah ilaha illallah. Wannan kalima ta shahadatu za mu mata rufu'a ko ma dai a matsayin wani ainihin habari na mubtada wanda aka shafe. Idan muka ɗauka matsayin habari na mubtada wanda aka shafe, buniyar islamu ala khamsin ahaduha, na ɗayansu, kaga shine mubtada, shahadatu Allah ilaha illallah. Ko kuma shahadatu mu ce mu yi masa dhamma ne ala annahu mubtada'un mu'akhkharun.
Na'am.
Mubtada'un mu'akhkharun kenan. Wannan idan muka ce buniyar islamu ala hamsin, shahadatu, sai mu ce minha shahadatu Allah ilaha illallah. Kaga minha jarun ne wa majrurun fi mahalli raf'in habar muqaddamun, shahadatu mubtada'un mu'akhkharun marfu'un wa alamatu raf'i ad-dammatu zahira. To wannan don haka duk da ka karanta anta ala sawab. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce an gina musulunci akan wannan ababe guda biyar, ya ce shaidar ba wanda ya cancanta a bauta wa sai Allah, shahadatu Allah ilaha illallah. Wannan la ilaha illallah din da yawa zaka samu kurakurai wajen fassara ta. Wani ya ce la ilaha illallah babu sarki sai Allah. Ana fassara ko?
Na'am.
Ai ina ganin nan ma akwai sarkin mahoran Shagari.
Ƙwarai da gaske.
Haka ne? Wani ya ce babu abin bauta sai Allah. Eh, akwai masu bautar wani abin da ba Allah ba.
Na'am.
Menene ainihin la ilaha illallah take nufi? Ai la ma'abuda bi haqqin, ba wani wanda ake bauta bauta ta cancanta ya zama ya dace a bauta masa sai Allah. Don haka duk abin da ka bauta ma wanda ba Allah ba, bautar ta banza ce, bai cancanci a bauta masa ba, bai dace a bauta masa ba. Kuma wannan bautawa Allah shi kadai shi yasa Allah subhanahu wataala ya aiko dukkan manzannin da ya aiko. Allah ran Allah ce wa laqad ba'asna fi kulli ummatin.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Sai dai
فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة.
A zagaya.
فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah subhanahu wataala ce wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasula. Wala qad mudiba wannan uslubi na alqur'ani mai girma. Alwawu dama malamai suna cewa hasba ma qablaha. Lamu din lamul qasami ce. Qad nan shi ma na ta haƙiƙi ne. Allah ce wallahi tabbas haƙiƙa ba'asna fi kulli ummatin rasula, mun aika manzo a cikin kowace al'umma. Menene manzon ke kira? Ani ibudullaha wajtanibu tagut, ku bauta wa Allah shi kadai, ku nisanci dagutu. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Kuma kaga wannan uzubin ya zo ma kalimar la ilaha illallah ɗin nan a cikin alqur'ani wurare da dama, daga cikin su Allahu la ilaha.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Ya ishe ka nan. Kaga nan Allah sai ce Allahu, Allahu, Allah, sai ce la ilaha illahu, ba wanda cancanta bauta masa sai shi. Duk wani wanda ake bauta bai cancanta bauta masa sai Allah. Kenan shine ala hamsin shahadati Allah ilaha illallah. Wani Allah ce fa'alam annahu
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Na'am. Na'am. Kaga nan malu shahada za mu ɗauka kawai Allah ba sai mun ji ayatun duka ba.
Na'am.
Yace fa'alam, ka sani, annahu la ilaha illallah. Yace kasance ba wanda cancanta abota sai Allah. To irin ayoyin nan suna nan birda cikin Alqur'ani, don haka ba sai mun jawo duka ba. Wannan dai kun ga abin da annabi ce an gina musulunci akan shi, shahadati Allah ilaha illallah. Akwai ayoyi cikin Alqur'ani da dama masu tabbatar da wannan. Sannan bayan shahadatu Allah ilaha illallah sai ya ce mi wa anna Muhammadan rasulullah, kuma shaidar cewa Muhammadu manzon Allah ne. Menene wannan cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah? Menene kalimar Muhammadu rasulullah take nufi? Tana nufin duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni a masa da'a. Ta'atuhu fi ma amara Wa tasdiquhu fi ma ahbara wa ijtinabu ma naha anhu wa zajar wa alla yu'badu Allahu illa bima shara. Shine manzo Muhammadu Rasulullah yana nufin a yi da'a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga duk umarnin da ya bayar. Sannan duk labarin da aka ce manzo Allah ce an yi kaza ko za a yi kaza, a gaskata shi. Sannan a nisanci duk abin da manzo Allah ya hana ya tsawatar. Sannan ce wa Allah ya ubadallaha illa bima shara'a, kar a bauta wa Allah sai da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta. Don haka duk wani abu da zaka yi na ibada, sallah zaka yi, ya manzo Allah ya sallar nan ka yi. Zakka zaka fitar, ya manzo Allah ya karantar. Azumi zaka yi, ya manzo Allah ya karantar. Aure zaka yi, ya manzo Allah ya karantar. Kasuwanci zaka yi, ya manzo Allah ya karantar. Duk abin da zaka yi, rayuwarka, harakatuka wa sakanatuka, motsawanka da shuruɗinka, ka tsaya ka bincika ya manzo Allah ce. Shine ma'ana shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Kuma duka wannan yana da dalilai a cikin Qur'ani masu ɗimbin yawa. Maganan cewa Muhammadu Rasulullahi, akwai aya ɗungurungu wadda Allah masu ɗauke sarki ya ambace ta, kace Muhammadu Rasulullah.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Allahu alaihi wasallam. Na'am, masha Allah, kafaka. Kun ga nan Allah ce Muhammadu Rasulullah, mubtada'un wa khabarun, jumla ta cika. Muhammadu manzo Allah ne. Kaga wannan Allah ya tabbatar da Muhammadu manzo Allah ne da kansa. To wurare da dama Allah madaukin sarki ya umarni da masa da'a, har ma yana gwama da'arsa da da'ar manzo Allah, ya ce atiullaha.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Na'am.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Na'am.
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Nan ma za mu ɗauki gaba farko. Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, ati'ullaha wa ati'ur rasula, ku yi wa Allah da'a, ku yi manzo Allah da'a. Kun ga kenan ta'atuhu fi ma amara. Sannan akwai tasdiquhu fi ma ahbara, shi ma Allah madaukin sarki ya tabbatar da wannan a gurare da dama. Allah na ga baki na mu bare kila bamu da isasshen lokaci, bai gida na yana jira. Haka Allah madaukin sarki ya umarni da cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana mu, mu tabbatar da mu hannu da shi. Ma atakumur rasul.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Allah madaukin sarki ce ma atakumur rasulu, duk abin da manzo Allah ya baku, ya zo muku da shi. Wannan duk da aya take ta sauka wajen rabon ganima ne, aka ce abin da ya baku to zo ku karɓa. Wa ma nahakum anhu, duk abin da ya hana ku daga gare shi, fanta ku hannu. To ba ga ganima da duk abin da aka ce ga abin da manzo Allah ya ce yi, to dole ne ku yi. Abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bari, shikenan ku bari. Wannan kun ga dole ne a yi masa da'a, dole ne a bi shi, dole ne a yi ibada da abin da ya zo da shi, dole ne duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a hannu. Kun ga wannan shine ma'anar shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wannan a gurguje kenan. Sai rukuni na biyu ko ginshiki na biyu ko fila ta biyu, ya ce wa iqamis salati, da tsaye da sallah. Iqamis salati, tsaye da sallah. Kun ga ba cewa salati ba ko? Akwai bambancin sallah da tsaye da sallah. Menene iqamis salati ke nufi? Ya zama ka tsaye da sallar, ka yi ta cikin lokacinta, ka cika rukunanta da sharuɗanta, ka yi ta da manzo Allah ya ce ayi, sannan kuma ka zo ana sallar jam'in tare da kai. Wannan sallah din da muke gani, ya ku bayan Allah, ita ce mafi girman ibada, ita ce farkon abin da za a yi wa kowane bawa hisabi a ranar kiyama. Idan sallah ta tabbatu, to sannan za a duba sauran ayyuka. Tun farko idan babu sallah, sauran ayyuka ba ko diba. Ya za ka ga da wannan? Yanzu misali, je ka bakin titi, sai Road safety ya tsaishe ka, ce ina driving license, ka ce babu. Ana bincike abin kashe wuta da sauransu, ba ma za a bincike wannan. Don haka tara kawai za a rubuta maka, saboda babban rukunin ba same shi ba.
Wannan haka abun yake. Don haka sallah ita ce rukuni wanda shine za a fara bincike. Yan uwa musulmi, sallan nan da muke gani, saboda muhimmancinta, duka sauran ayyukan ibada Jibril zai sauko daga sama ya zo ya isko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a ƙasa, ya ce Allah ya ce ka yi kaza, ka faɗa maluma ka yi kaza. Amma da za a bashi sallah da nan ƙasa aka tayi da shi can saman sama ta bakwai, inda ba wani malakun muqarrabin ko nabin mursalin wanda ya taɓa zuwa can sai shi. Da can ne aka bashi wannan sallah din saboda muhimmancinta ya zo da ita. Mun ji wannan kissa na kai ko wanda yake tsakanin Annabi Musa zuwa inda Rabbul Izza. To wannan ba dogon wannan abin za mu ba, amma dai saboda nuna muhimmancin da can sama sai da aka tare da shi sama aka bashi wannan sallah ɗin nan. To ashe kaga wannan abin ko lalle tana da buƙatar muhimmanci. Allah madaukin sarki ya bayyana mana sallolin kuma lokacin su domin a nuna maka muhimmancin lokaci. Sai da Jibrilu ya sauko ƙasa kwana biyu yana sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kwana biyu, sai da an gama kwana biyu ce ma baina hazaini waqatun. Shi yasa ma wata ranar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wani ya zo tambaye shi, yana tambaye shi a waqatin salati, annabi ya ƙyale shi bai ce bai komai ba. Aka yi ni sallah, aka yi sallah wannan yini gaba ɗaya aka kare. Gobe aka yi ni sallah, sai da aka kare sallolin yini, ya ce aina sa'ilu a waqatin salati, na mai tambaye wa lokacin sallah, ce gani nan manzo Allah. Ka ji masu haƙuri ko? Ka zo ka ce Allah ga wata shugaban mallamai, Allah biya hukunci kaza, shugaban mallamai ko kallon ka, ya za ka yi? Ai shikenan, in ka tafi ka baka dace kai to Allah girman kai gare na zo wai tambaya ni mai ko dai ya kula ni. To amma da yake so abubuwan nasu zababbi na Allah ya zaɓe bi ne ba manzo Allah so sai ya hankuri, sai da manzo Allah ce mai ina mai tambaya, shi ma abin da ce ma baina hazaini waqatun. Wannan me yake nuna muna? Lokacin sallah yana da muhimmanci, lokacin sallah yana da muhimmanci. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce inda inna salata kana alal mu'minin.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Allah madaukakin sarki ce inna salata, lalle ita sallah, kanat alal mu'minina kitaban mawquta, ta kasance ga mu'minai rubutatta wadda aka sayya wa lokaci. An rubuta, an wajabta sallar kuma an sa lokaci. Azhar an sa lokacinta, la'asar an sa lokacinta, magarib an sa lokacinta, isha'i an sa lokacinta, asuba an sa lokacinta. To abinda ake so ka tsare ta a cikin wannan lokacin, kuma tsare wannan salloli a cikin lokaci, ko musamman ya zama kana tsare su a cikin jam'i, ana jam'i wannan salloli gare ka, to duka tsakanin wata sallah zuwa wata sallah an karkare ma zunubanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake tambayar sahabbansa, ya ce ku ban labari, da ce da yanku yana da korama bakin ƙofar gidansa, kullun in yi sai ya wanka so biyar, yayi da sahe, yayi da rana, yayi da maraice, yayi da daddare, sai ya wanka so biyar kullun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce dauda na saura ga jikinsa? Sai mutane suka ce a'a. Yace to haka salloli biyar suke, suna karkare zunuban da ke tsakaninsu. In ka zo aka yi sallar asuba da kai jam'i, zunubanka tsakanin zuwa azhar an gafarta maka. Idan kai la'asar azhar cikin jam'i, an gafarta maka zuwa la'asar. Idan kai la'asar cikin jam'i, an gafarta maka zuwa magariba. Idan kai magariba cikin jam'i, an gafarta maka zuwa isha'i. Idan kai isha'i cikin jam'i, an gafarta maka zuwa asuba. Wani lokaci ne mutuwa za ta zo mutum ba cikin wannan lokutan ba? Cikin lokutan ne. To kaga idan ka samu sa'a kana kiyaye wannan, ko da mala'ikar mutuwa ke zo maka, sai a same ka kana gafartacce, ka koma zuwa ga rahmar Allah. Allah ka gafarta muna. Yawa musulmi, har yanzu game da sallah ɗin nan, Allah madaukin sarki ya yi umarni, umarni ƙarfa na cewa mu kiyaye wannan sallolin. Allah na cewa hafizu ala salawati.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Allah madaukin sarki ce hafizu ala salawati, ku tsare ku kiyaye akan salloli. Sai ce wasu salatil wusta, sai aka yi abin da malamai ke kira adaful khasi alal ami. Ay as-salawatu an game kowace sallah, sai aka sake yin salatul wusta. Wannan domin a nuna maka muhimmanci wannan salatul wusta. Aka ce duka malamai sun halarta, hadda alaran mafira rigar ba yana cikin malamai. Kaga an mata shi da aka domin a nuna maka yana da wani muhimmanci, yana da wata maziya, shi yasa aka koma matasa.
Sai Allah ce bayan ce ku kiyaye salloli, ya ce wa salatil wusta, da sallah wadda an mafificiya. Al wusta bi ma'ana al fudula, sallah mafificiya. Malamai sai ta maganganu wace sallah ce, wasu ce asuba, wasu ce la'asar, wasu ce witri, wasu ce kaza. Kai malamai suka ce ma min salatin, ba wata sallah wadda ake ta farilla ko ta nafila sai an samu daga cikin malamai wanda ce ta ce salatul wusta. Amma dai mafi rinjaya ana ganin sallar asar ce. To kowace ta dai Allah subhanahu ta'ala bai bayyana ta karara ba, saboda me? Saboda mu yi ƙoƙari mu rinka kiyaye sallolin duka. Cikin wannan an yi azhar da kai, an yi la'asar da kai, an yi magriba da kai, an yi isha'i da kai, an yi asuba da kai, kai witri, kai shafa'i, kai duha, kai qabla zuhri, kai ba'da zuhri, duka nafilin kana bai kana qiyamul laili, diya da kai sai ka hadu da salatul wusta cikin su ɗin nan. Wannan shi da muhimmanci. To wannan sallolin mu kiyaye su. Sannan dole ne idan za ka yi sallar ka za ka yi sallah idan manzo Allah ya koyar. Saboda mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yanda kun ka ganni ina sallah. To yanzu kai da ni da kai da shi ai ba mu yayi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, balle mu ga da yake sallah. Amma sahabbansa da suka yi rayu da shi sun riwaito mana sallarsa, tabi'ai suka riwaito gare su, tabi'u tabi'i da suka riwaito ga tabi'ai, haka jilun an jilin, karnin ba da karnin, ko wanda suna riwaitowa ga magabatan su har ga littafai na aka rubuta wanda za ka ga cikin littafai ce babu sifatu salati nabi sallallahu alaihi wasallam, babu yadda manzo Allah ya sallah. To kaga wannan yana nuna maka ka je ka karanta wannan babin ka ga ya manzo Allah ya sallah, kai ma kai sallar ka haka nan. Don sallah ba za ka zo ne kana duka da yau da kaga dama. Karin manta wani mutum ya zo ya isko manzo Allah an sallame, ya yi sallah, ya sallame, ya zo ya gaisa da manzo Allah. Manzo Allah ce ko ma kai sallah don ba kai sallah ba. Saboda me? Saboda cikin sallah akwai kotun kurciya, cikin sallah akwai rashin natsuwa, cikin sallah akwai abin nan. Yanzu zaka duba yadda ainihin magabata musamman sahabbai suka riƙa sallah, sai idan kana karanta yanayin sallar su kan zo ga yanayin sallar mu sai ka ga mu ai abin da sai dai Allah shi gafarta muna. Akwai wani daga cikin sahabbai, ina tuna ko Ali ibn Abi Talib da radiyallahu anhu, ya je aka same shi halbi da kibiya ga damƙinsa, waje ya cire ɗin nan sai ya ce kawai shiru aka bar ƙarfin ciki. Aka ce babu shakka dole sai an mai tiyata an cire wannan kibiya ɗin nan. Ya ce ku bari sai na kabbarta sallah, ku bari sai na kabbarta sallah. Ya kabbarta sallah, aka zo aka yi tiyata, aka cire wannan, aka tsaga, aka cire wannan ƙarfin, aka yi diresin ɗinsa, aka ɗaure. Yana sallah bai ko sai ba. Yana sallah mai wa ce kun hisuwa, suka ce mun hisuwa. Ka diba irin wannan bayan Allah, ka zo sujuda tarmani halbe ka ga kai a ga yadda kake zabura, ko ka zauna bisa karangiya yanzu kana ganin ka abin nan. Zaga akwai daga cikin sabbai wanda ke dan yana sallah ya na tsana karatu, tsuntsaye ka zakkuwa suna sauka bai zo a zaune icce na aka kafa ko wani duce saboda ainihin natsuwa khushu'i. Amma za ka kana sallah ka dan shura nan, ka dan motsa nan, ka waiwa nan. Wani za ka ga ana son lokacin da kake sallah ya zama idanuwanka suna saiti da inda zaka aza goshinka, amma za ka ga wani Allahu akbar ya ɗake sama, wani za ka ga ya done, wani za ka ga hawarta gaba kai alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Wai sallah ake yi wannan duka ba haka manzo Allah ya sallah ba. Wani za ka ga in yayi ruku'i idanunsa ba gare su kallo, wani yayi ruku'in kan na sama. To wannan dole ne mu tsaya mu koyi manzo Allah ya sallah, dole ne mu tsaya mu koyi yadda manzo Allah ya sallah. Domin me da manzo Allah ce an gina musulunci ala khamsin, bayan ya ce shahadati Allah ilaha illallah, ya ce wa iqamis salati, ya ce a tsaye da sallah. Sannan yan uwa musulmi, sallan nan fa dole mu kiyaye ta a cikin jami'i. Musibar da muke samu a yanzu da bala'ukan da muke samu a yanzu, mafiya yawan su rashin tsaye da sallah yin ta yadda ya kamata yin ta cikin jami'i yana da cikin abin da ke jawo su. Saboda mi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce babu sadda bawa ya zama kusa ga Allah kamar lokacin da ya aza goshin sa yana sujuda. To ashe ko sannan kuma an baka dama kai addu'a wannan lokacin, ga ka kai kusanta ga Allah wannan lokacin, ka roki Allah shi yayi muna mana. Amma kana sallah kana nan Allahu akbar jikinka a cikin masallaci tare da liman, zuciyarka na shago, zuciyarka na office, zuciyarka na gona, zuciyarka na abin da gona ka ta albasa. Ana cewa yanzu kullum ne ya zama zuciyarka ba sallar take ba. Abinda mai adar ya ce lis-salati nurun azimun tushriqu bihi qulubul musallin la yanaluhu illa al-khashi'un fa idza ataita ila as-salati fafarriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha. Abinda ya Ce ita wannan sallah din tana da wani haske babba, lissalati nurun azimun. Yace tushriqu bihi qulubul musallin, zukatan masu sallah suna haskaka da wannan haske na sallah ɗin nan. Sai ce bi wala yanaluhu illa al-khashi'un, ba ma samu wannan hasken na sallah kaga suna annashawa, huska su tana kyalkyali, suna fara'a, suna nishadi, suna jin ƙarfi, sai illal khashi'una, sai masu kankan da kai, sai masu kankan da kai. Don haka ce fa iza ataita ila salati, idan ka zo a wajen sallah, fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha, kai wofintar da zuciyarka da duniya da abun da a cikin ta gaba ɗaya. Malamai sun ce ma'ana Allahu akbar, duniya da ma fiha suna baya duka. Ana kiran wannan takbiratul ihram saboda duk abin da ba shagaltuwa da sallar ba haramun ne gare ka a wannan lokacin. Don haka fa farriki kalbaka min ad-dunya, ka kakkabe zuciyarka daga duniya, ka yofintar da ita min ad-dunya, daga duniya, wa ma fiha, da abin da a cikin ta. Kana sallah ka manta da shagonka, kana sallah ka manta da matanka, kana sallah ka manta da yayanka, kana sallah ka manta da ofishinka, kana sallah ka manta da shagonka, kana sallah ka manta da gargarka, kana sallah, kana sallah, kana sallah, duk abin da ba Allah ba kai watsi da shi idan ba shi yake gani ba. To wannan idan kai wannan shine ahushu'in da ake nufi a cikin sallah. Shi ahushu'in da ake nufi cikin sallah, to dole ne sai mun kiyaye wannan, dole ne sai mun je mun koya, dole ne sai mun san rukunanta, dole ne sai mun san farilolinta, dole ne sai mun san duk wani abu wanda ake kira gashi rukuni na ga sallah, sai mun san shi. Amma ya abin ban mamaki, a yanzu zaka samu wani a sallah da zai gama sallah ka ce mai shi fatiha nan da ka karanta me matsayinta? Ce to na dai ji an ce dole sai an karanta alhamdu. Fatiha ma ba iya ba, fatiha ma ba tsaya koya ba. Idan kana saurari wani karatu abin sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Don haka ya ku yan uwana mutanen garin Illela Chofal, ya ku yan uwana mutanen Shagari Local Government da sauran mahalarta wannan wurin, da Allah mu yi ƙoƙari mu koma makaranta. Kar ka ga ka girma, kar ga yanzu ni tsohai tsohai da ni shekara 80 da goma, ko da ke ba mu yin yanzu da kyar, ka yi cewa ni dan shekara kaza. Wato matsalar da muke samu, za ga yanzu idan Allah mai kuɗi ga shi yaro da za ka ga dattijo yan shekara 70 zuwa ranka ne. Eh, amma da ce malamin a to ko kaka ne da kaka ne mun kai kaza tun da bi tun da karatu na, amma lokacin da ya zama wani ba ci da kaka ne mun kai gidan rogo, ba ci da kaka ne mun kai gidan rogo tun da yanzu kuɗi na a gare, amma tun da ilimi ce da kaka ne muka kaza. Don haka wannan wai kafin salati ɗin nan dole mu tsaya mu koyi sallah ɗin nan, mu san lokutan ta, mu san bayar da ita cikin jami'i. Wani abu yan uwa musulmi, mu dai ka sallah banda yayan mu, mu dai ka sallah banda yayan mu. Dalilin wannan ko yanzu duk masallacin da ka tafi zaka samu wannan dattijo yana da yaya bakwai, wannan yana da 10, wani 15 gare, wannan kaza. Amma idan ka zo masallaci su a ɗaya gani, mu ɗaya gani, ina yaran, ina yaran, ina yaran? Misa yanzu muna ban ruwan albasa muka sa su gaba. Eh, misa yanzu muna ban ruwan albasa muke sa su gaba. Misa yanzu muna fatauci kasuwa mu sa su gaba. Misa yanzu muna gona muke sa su gaba. Amma yannan da yana sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce a umurci yara su yi sallah suna yan shekara 7. Magana tana cikin risala ta Abu Muhammad ibn Abi Zaid al-Qayrawani cewa idan sun kai 10 ba sa yin sallah a buge su. To sai mu duba tsakaninmu da Allah da bisa Tambuwal har zuwa akwai dattijo guda da aka yi samun cewa an gane ana ta bashi da Allah kai hankuri, ce wallahi ku bani da yaro ga mutum banza bai zuwa sallar sahe, yana faɗa yana hargaji ana bashi hankuri. Don Allah an ka ce ka samu dattijo 10 haka da an baka aiki ko ba baka ba. To idan an ka ce ka samu dattijon da an ka horga goda ana cewa don Allah wani hankuri saboda ya ki zuwa gona nan illala ce wallahi sai ka same su, ba sai ka ta wuri ba. To misa 'ya'yan ba mu sa su gaba. Wannan sai ka ji idan ana zauna ana cewa ai yaran zamani. To ni na daɗe na cewa inda duka ga yaran zamani ka bincika, wallahi akwai dattijan zamani. Dole ne a tsaya a kula da wannan. Ka ja yaran ka tun suna ƙanana, ka saba musu Sallah saboda mi? Ana nufin ko da balaga ke zo sun riga sun saba. Amma yanzu matashi nawa baligai ake kiran sallan magariba suna can gehen gari suna shirin ƙwallo. Mutum nawa ake samu? Ka je masallatai ka gani, shin kana ganin yaran, shin yaran gaba mu da su ne suna ina? Suna wani shirita, wani bai san da yaransa kai ni ba, bai san da suka kwana ba, shi dai sun zo sun mai ban ruwa shi ke na to ai wallahi yaro na da albarka na kullu ai tun da sai ka sauko ɗauke inji biya je ya ban ruwa, amma bai zuwa masallaci ko kuma da albarka na ne kai.
أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا.
Na'am.
وقودها الناس والحجارة.
Suwa daita.
عليها ملائكة غلاظ شداد.
Na'am.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kanku da iyalanku daga shiga wuta. Wace irin wuta ce? Sai Allah ce wa quduhan nasu wal hijara, abin da an makamashin wannan wutar duwatsu, manya-manyan duwatsu, wa quduhan nasu mutane kafirai, wal hijara duwatsu su ne makamashin wannan wuta ɗin nan. Su ne malamai suka cewa la kanari duniya tuttaqadu bil hadabi, ba irin wutar duniya da ake sa yanga a kunna ba. Ita kafirai gumaguman kafirai irin su Fir'auna, irin su Abu Jahali, irin su Namarudu, irin suwa, irin suwa, su ne ake ɗaukowa a cikin su ne makamashin. Ana kaɗa arna ta yi bukka ma an zuwa mutahetur da manyan duwatsu. Allah ce ku kare kanku, ku kare iyalanku daga shiga wannan wuta ɗin nan. Ta yaya za ka kare kanka? Ta yaya za ka kare iyalanka daga shiga wannan wuta? Dole sai ka tsaya ka yi bautar Allah kuma ka aza su kan bautar Allah. Wani ba nan matsala ta take, matsala matan gida. Mata da yawan su ba su samu da sallah cikin lokaci ba. Ta aza sanwa, ta aza girki, to ita wadda magariba da isha sai ta gama tuwo, sai ta gama tuwo sannan tara ta yi, saboda me kata talgin ta kashe abin ga ba damu ba. Mata suna da wani matsala, dole sai an kula. Za ka samu wata mata ko da lalurar wanka ya kama ta, sawa'un wankan jaraba ne ko wankan ɗaukar jini haila ne ko wani bige, wadda mata sani ɗin nan, don wasu ba su san ana wanka ba, an suka ji ana wanka kawai da tsaftar jiki ba su ɗauka shari'a ba, za ka gabata wanke kanta domin mai kanta jika gashinta. Matar da ta yi wanka ba ta wanke kanta ba, ta yi wanka? Babu wankan. Don haka in babu wanka akwai sallah? Babu sallah. Dole irin wa'annan abubuwan sai an kula da su. Ku anfusakum wa alaikum nara. Mata suna da buƙatar wallahi a tsaya a karantar da su sallah ɗin nan. Wannan sallah wajibi ne, dole suna da buƙata. Da za ka tambayi wata mata shin asubahin raka'a nawa, wata na ce ma wallahi huɗu, saboda bata bambanta rakatul fajr ba da ainihin subahin ɗin nan. Wata in kace wata magariba ɓoye Allah hajja raka'a ta ce biyar ayyukan ku an sallame akwai ba ai biyu. Kaga bata san menene magariba menene ba magariba. In kace mata ta ce ai bakwai na. Haka zaka samu. Kaga shi akwai buƙatar karantarwa ta musamman su bambanta tsakanin sallar farilla da sallah ta wadda a sunna ko da nafila wadda ake ba farilla ɗin nan. Akwai buƙatar wannan. Akwai wata matsala wadda ke wannan yana daga cikin akhta'u shai'a. Yanzu gaba ɗaya da yawa zai iya ce kashi 85 cikin 100 mata yanzu suna sallah haka kawai baka ji abin da suke faɗi. Eh, wai mace ba ta asirtawa, ba ta bayyanawa.
Ba ta bayyana.
Haka ne, mace ba ta bayyana karatu ga sallah? Tana bayyanawa. Ni Abu Muhammad Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani ce a cikin risala da yana magana bayyanawa sai ce wal mar'atu dunar rajuli, ita mace bata kai ga namiji ba. To sai ya ɗauki wasu malamai da yawa ya ɗauki sun da wal mar'atu dunar rajuli ta kan mace bata bayyana. Abin da ke nufi wal mar'atu dunar rajuli, yadda namiji ala make bismillahir rahmanir rahim ana ji ne har birdi birdi, to ita mace katta haka, katta haka. Yadda alaramma ke ɗauka alhamdulillahi rabbil alamin da nan har ganga ana ji ne, to ita mace katta haka ne. Amma dai ya zama wanda ata da ta jin karatunta. To wannan yana da kyau a kula da yawa. Wallahi mata ba su bayyanawa.
Ƙwarai ku.
Bayyanawa wurin da ake bayyanawa a sallah, yan musulmi ya matsayinsa ban yan ba da amsa ba.
Menene matsayin bayyana karatu ga sallah cikin rakoyin da ake bayyanawa? A'a, sunna. Wanda ya bar bayyanawa inda ya kamata a bayyana bai bayyana ba, me an kace shi? Ya rage shi kauliya. To ita gaba ɗaya sallah ta kula zamaniya ɓoye take karatu. Don haka wajibi na akwai raye wannan a tsaya a wa sallah karatun ta natsu, kamar yadda aka yi bayani, ita ce azamul ibadati, ita ce abin da za a fara wa bawa hisabi a ranar kiyama. Umar dan Khattab radiyallahu anhu, lokacin da aka naɗa shi halifa, aka masa bayan halifa, sakiula ta farko wadda tura ma gwamnoninsa cewa ahammu amrikum indi as-sala, ya ce muhimmanci al'amarin ku wajena shine sallah. Kaga wannan shine sallah. Haɗo mu nan wannan auren ka sanya mishi albarka. Allah ka sa ma'aurata na har a gidan aljanna. Allah ka sa ma'aurata na har a gidan aljanna. Allah ka sa ma'aurata na har a gidan aljanna. Muna roƙonka ya Allah, dukkan mu muna da bukatu gare ka. Allah ka san buƙatar kowa, Allah ka biyar mu bukatun mu na alkhairi. Matsalolin da muke fama da su a wannan ƙasa, muna roƙonka ya Allah ka yaye mana su. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah da gamawa lafiya. Shugabannin nan da ka ba mu tun sama har ƙasa, muna roƙonka ya Allah ka riƙa hannayensu. Allah kar ka ba su da dubarar kansu. Allah kar ka ba su da dubarar kansu. Allah duk abin da ke zama amfani ga al'ummar su, amfani ga musulunci, amfani ga ƙasar mu, Allah ka ɗora su a kai. Duk abin da aka sai haka Allah ko da suna so Allah ka hana su. Allah ka ba su mashawarta na ƙwarai. Wannan shugabannin namu da ke jagoranci wannan aiki, muna roƙonka ya Allah ka ƙara mara su albarka. Allah ka albarkaci bayan su. Allah ka saka musu alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.